بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 17 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 2 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, kuma Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, kuma Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Karatu wannan shine karatu na 11 a cikin wannan littafanya. Al-maqamatu saminatu, za mu tashi maqama ta takwas. Maqama ta takwas, al-ma'arriyatu, ana jingina ta zuwa ga Ma'arratu. Akhbar al-Haris ibn Hammamin, Nomau dan mai himma ya ba da labari. Qala, ya ce, ra'aitu min a'ajibi zamani an taqaddama khasmani ila qadi Ma'arratin Nu'mani, ahaduhuma qad zahaba minhu al-atyaban wal akharu ka'annahu qadibul ban. Ra'aitu, na ga, an taqaddama shine maf'ulin ra'aitu, an wa ma dakhalat alaihi fi tawili masdarin taqadduma. Ra'aitu, na ga, taqadduma, gabatowar, khasmaini, masu husuma guda biyu, shine an taqaddama khasmani, cewa mutane biyu masu jayayya sun gabato, ila qadi, zuwa ga alƙalin Ma'arratin Nu'mani, Ma'arra amma abin jinginawa zuwa ga Nu'manu. Gari na wanda yake yana kusa ga Bagadad, ana jingina shi zuwa ga Annu'man ibn al-Munzir, saboda an ce ya ratso ta garin, sai Allah ya yi wa ɗane cikawa, sai ya turbuɗe ɗan nashi wurin, sai aka kama jingina garin zuwa gare shi, ana cewa Ma'arratun Nu'man. Na ga waɗannan guda biyu mutanen masu husuma sun zo inda alƙalin wannan garin. Ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, al'atyabani, daɗaɗa guda biyu, abubuwa mafi daɗi guda biyu, su ne al'aklu wal jima'u, qad zahaba minhu, sun tafi daga gare shi. In ya ci abinci ba shi jin daɗi ne, sannan ba shi jin daɗi ne, bayan baya jin daɗin abincin, sannan kuma ba shi shawon mata. Wal akharu, guda daga cikinsu, ka annahu qadibul bani, yadda kasan reshin hannu yake, duk ya tattankware, sannan yaro na ƙarami. To na ga wannan min a ajibi, daga cikin mamakayyin azzamani, zamani. Faƙalar shehu, lokacin da suka zo, dole na su alƙalai sun sani, idan aka zo da mai ƙara da wanda ake ƙara, to za a bincika, sai ya zan wanda ke ƙara sai shi bayani. Idan ya yi bayani, wanda ake ƙara idan ya yarda, shi kenan, sai a yi faslin hukunci cikin sauƙi. Idan ko ya musanya, to sai a nemi wanda ke ƙara ya zo da dalili, wato hujja, shaidu akan abin gada yaka iddi'ai akan wane. Can an saba da shi cikin Tuhfatul Hukkam, wal mudda'i da wal mudda'a alaihi. To shi na ya ce, faqala ash-shaykhu, tsohon sai ya fara buɗe baki ya ce, ayyadallahu al-qadiya kama ayyada bihil mutaqadiya. Ayyadallahu, Allah shi ƙarfafar da alqadiya, alƙali, kama, tamkar yadda ayyada, Allah ya ƙarfafar da almutaqadiya, mai kai ƙara, bihi, da shi alƙali. Idan aka zalunce ka, baka da bugun gaban da ya wuce akwai kotu. To kaga ashe waɗanda aka zalunta suna ƙarfafuwa lokacin da sun kasan akwai kotu. To sai ya addu'a gare shi, ya ce, to Allah shi taimake ka, ranka shi daɗe, Allah shi ƙara ƙarfafar da kai kamar yadda ya ƙarfafar da mu da kai. Ganin akwai ka shi yasa muka natsuwa. Innahu, ga yadda labari yake, haƙiƙan mamlukatun, bauya, rashiƙatul ƙaddi, mai madaidaicin tsayi, kanat, ta kasance, li, gare ni. To abin da yake nufi da bauya shine yana da wato allura. Abin da ya samu kai bayanin cewa allura ba ibhami ba, saboda koda in mun ƙare waɗannan amsal ɗin, lokacin da za a kuma dawowa ba za a iya halartuwa ba. Amma dai yanzu allura yake nufi, wagga da aka saba da ita ɗinki. To mamlukatun, bauya, amma fa abin da yake son ku hararo, ku ɗauki cewa bauyata ta mutum ake nufi, shine ibhami. Don duk sifofin da zai faɗi, bauya wagga dai ta mutane tana da, sannan ita allura tana da.
Mamlukatun bauya rashiqatu mai madaidaicin alƙaddi tsayi kanat ta kasance li gare ni. Kaga allura madaidaiciya aka yanta. Asilatul khaddi, sannan mai tsawo kuddu kuki, nan ɗin tana da tsawo kuma yana da taushi. Yana son ya gwada dai allura tsinin nata zaro zaro, yadda ka san masu ɗinkin buhu da ta saula. Can inda tsinin yake za ka ga an sililta shi ya tafi kamar shine huskarta. Saburun, sannan mai juriya ta alal kaddi akan wahala. Kowa ya sai boya yana son ya zan tana da hankuri, tana ɗauka ta yi ta wanki, ta yi ta dahuwa abinci babu kyakkyafta, don shi ake ce mata gata nan sadaka. To ya ce ita kuma allura ka san haka take, ta ɗonke wanga tuwahi a ƙare, ko ta ɗauki wanga buhu a ɗauki a kuma kawo wannan. Ta hubbu, tana gaggawa ahyanan wani lokuta kan na hadiyar da ka san in garma. Idan aka kunna tela akwai lokacin da yana ɗinki in ya zan dogon auna za ta yi ta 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 yi taya. Kaga ta hubbu ahyanan kan na hadiyar da ka san in garma. Watar kudu tana dan kwana a dawaran wani lokaci fil mahdi cikin ragadu da idan ya zan dan lahi na za a yi an kai inda ka dan buƙata kwana za ka ga an dan rage ɗinki an yi mi. Wata jidu, sannan tana samun masal bardi shahwa ta gogewa da kaifafar da ita fi tammuza, amma cikin watan tammuza tana dan samun sanyi lokacin nan. Idan ya zan lokutan da za a yi aiki da ita sosai, to shi ko za ka ga ana zuwa mi a ƙara kaifafar da ita. Kamar yanzu idan an ƙare girbi, to duk wasu kayayyaki waɗanda ke taimakawa yanzu in za a girbi he su lauje da sauran za ga an ɗaɗɗa su, an ɗaɗɗa don yanzu aikin su yake. Amma idan ba aiki za a yi da su za ka ga an aje sai kuma shekara ta kewayo. Zatu aqlin, ma'abuciya da baibiyata, wai yana nufin tana ɗaure abu in ka keci yadi sai kaga ta haɗe shi, ta da baibaice shi, ta hana mai tahiya ko ina, sai zan dori da yana buɗe in ka ja ko wani zai rabu, amma da ka ɗaure shi ka ɗinke kaga zai zauna. To yana nufin wai kamar mace ta wadda adda kamun kai tana zaman ta ba ta yawo, ka za ka aza boya ta wadda azzauna gida ba mashiriri ba. Wa inanin, sannan tana da ragwama kalfazuru, kaga da an jawo ta za ta dawo. Yana nufin tare da zari take, allura kaga ai da zari take, shine ragwama. Wa haddin, sannan ga kaihi. Wa sinanin, ga tsini. Yana nufin ba ta bari a cutar da kai, amma kuma allura ita kuma kaga tana da waɗannan sifofi. Wa kaffin, sannan tana da tafi bi bananin tare da yatsu. Yana nufin abin ga mu'amalar take shigar da take kai kawo take cikin hortanka, sai siffanta ita adda ta ita adda faruttan. Amma kaga ya siffanta kenan buyata wadda yake bata da nakasa. Wa famin, tana da baki bila asnanin, sai dai babu haƙura. Wai babu kaihin baki, babu ɗan ɗasaka, babu miyagun ɗumumuwa da take ma. To ai kaga allura ko tana da baki amma ba ta da haƙura. To ita kuma waccan boyat ba ta abin ga, ba ta cutar da kai da halussan halshinta. Bilis taldagu, tana ɗan ɗasa bilisanin da halshi na dunadin mai rauraya yadda kasam na maciji. Kaga haka take allura in ta soke ka wataran masu tela tana ɗinkin su sai musu allurai na abin ga dahin da ta sa musu. Watar fulu, tana takama fi zailin cikin jela fadfadin mai yalwaciya. Sai ga duk yadda aka kawo tuwa histora aka ɗonki taguwa, ɗonki wando, ɗonki babbar riga, yan buhuhuwa na ko kaka da ga yanan saka allura tana shiga duk inda ba a zato. Ga sunan duk manyan sake-sake yanzu. Wato jila, sannan tana bayyana ana ganinta fi sawadin, ita wannan boyar farata fes, amma sai a same ta cikin babbaƙon tufafi. Sannan wa bayadin, ana ganin ta wani lokaci cikin farfarun tufafi. Yana nufin tana ɗinki sutura wadda abbaka, tana ɗinki fara ita allura. Watusqa, ana shayar da ita allurat, walakin min ghairi hiyadin, ba da tabki ba. Ana shayar da ita, kaga mai na aka tarhawa sai a shayar da ita. Don haka ba da tafki aka shayashe ta ba, ba ruwa aka ɗobuwa ba. Kaga ba ta da wahala kenan, zaka ga ko ruwan rijiya nan cikin gida an ka ɗauka ana ba ta dai ba wahala ta ba abin gata ba. Nasihatun, sannan mai nasiha ta, yana nufin mai ɗunkewa ta, in abu ya kece sai ta gyara shi. Khuda'atun, sannan mai yaudariya ta, tana illa. Khuba'atun, mai yawan ɓoyuwa ta. Dula'atun, mai yawan huduwa. In yanzu tela na ɗunki, in ka auna shin shigarta da hitowarta kai kawo shiga ɗaya take tana hitowa. Kaga khuba'atun dula'atun, ba ta ɓoye ba, ba ta bayyana ba. Inda hakan ga ta ɓoye ta hito, ta ɓoye ta hito, ta ɓoye ta hito. Sannan in cikin ragaduda na ko da allura hannu zaka yi, kana so ka sai ta ɓace ma, da ka koma jawa sai ta koma hitowa. Kaga khuba'atun dula'atun. To amma dai duk Kamar mace yake nufi, amma dai haƙiƙani allura. Madabu'atun, wadda an ka ƙera ta alal manfa'ati, akan amfani, ita gaba ɗaya ba cutarwa. Wa midwa'atun, mai yawan jawuwa ta fi dhiqi, cikin kukunci, wasu ati ko yalwa. Duk yadda abu ya mace, allura na takewa, kuma duk wanda yayi yalwa kuma tana shiga. Kamar dai yana gwada ma wannan boyar tana iya rayuwa da kai in kana da wadata ko ba wadata. Idza qada'at, can nusa ku qada'at yasa ku qada'ata, to ta hi ma'ana. Idza qada'ata, in ka kace, wasalat, ita sadarwa ta kai. Duk abin da an kaɓata allura gyarawa ta kai. Wa mata fasaltaha, duk lokacin da kan rabe ta anka daggare ka, in fasalat, sai ta yayu. Shikenan, da an kammala aiki aje ta aka, shikenan, sai wani lokaci sai a soke ta cikin zare. Wa tsala, ya tsawaita ma ƙwarai, khadamat ka, ta yi maka hidima, ta gyara maka ɗinki tufafinka, fa jammalat, ta kyautata. Wa rubbama, kuma zai yawa, amma hujjanat, ta yi ɗasa alaika akan ka, fa'alamat, sai ta sanya maka raɗaɗi, wa malmalat, dole sakin ta zaka yi aiko da ta soke ka, sai ta kama mulmula, sai ta kama rauraya ta tsere, sai ka dawo bidatta. To kaga gabo kuma nan ya zama illa gare ta. Wa inna hadhal fata, haƙiƙa wannan saurayi yaron garan kashi daɗe, istakhdamani ha, ya neme ni in bashi hidimarta, ya biɗi hidimar wannan allura gare ni, ligaradin, saboda wata buƙata. Fa akhdamtuhu iyyaha, ni ko ni bashi hidimar ita wannan allura, ni bashi, ni ce je kai hidima da ita, amma ho bila iwadin, ban karɓi ko sisi gare ba, babu jinga. Ni ce ka je in ka ƙara aikin ka kamar min buyar gatau. Ala an yajtani, bisa ga ya dasan naf'aha, amfaninta. Kana miƙa ma mutum boya ka ce ya je yayi amfani da ita, wala yukallifaha, kuma kada ya riƙa ya daura mata illa wusaha, sai ikonta. Kaga alƙali abin da yake doki boya ta kyakkyawa mai da'a mai mi an ka ɗauka yaron gaciya ara mai ita ya je za ta yi mai kila sussuka da sauran ayyuka. Ya ce amma kada ka yadda ka sa ta abin da ba ta ima. Fa'aulaja, sai ya shigar da mata a kaya ne fiha cikinta, sai ya amfani da ita idan bauyata ya sadu da ita. Kaga fa'aulaja fiha mata'ahu wa adala, ya tsawaita istimta'ahu, jin daɗi ne biha da ita. Kaga wanda ya ce ɗaukar ruwa za ta mai da yan gyare-gyare, kaga ya same shi ta sadaka kenan. Don hakan ga sun ma'adaha, sai ya mayar min da boyan nan, ya mayar da boyan nan ilayya, zuwa gare ni, wa qad afdaha, alhali ya facci budurcinta, ya husge ta. Wa bazala, sai ya miƙo ƙimatan, ƙima, anha, daga wannan ɗan karen aikin nashi, la ardaha, da ni ban yarda da shi. Ya lalata min bauya, ta saba da maza, dole ba ta saba da maza ba. Kaga idan aka ko samu bauya ba ta zama kurum, ka babu boya don ɗan kowa tana kawo gidanka. Faƙalar hadasu, sai yaron nan ya ce ga abin da aka iddi ayi akai ne, ya ce amma shehu, amma tsohon ga ran kashi daɗe, fa asdaqu min alqada, shi amma gaskiya daga durwa, ko da ruwa bata yi shi gaskiya ba. Awo, durwa, durwa ka zanta ko tsuntsuwa ta duk inda aka gani tana gwadin cewa akwai alamar ruwa ne, suka ce mata haka nan da ruwa. Sannan kuma mai basira ta ƙwarai, tana tahiya ta kilomitas masu yawa, amma lalle dudda da kusuwar da tabbi lokacin da za ta fita, in ta dawo ba ta kurinta, hatta kuma dawa inda take, tana kamar kada qata. Laraba na buga misali da ita, suna ce asdaqu min alqata, shi amma hi gaskiya daga durwa. Wa ammal ifda'u, amma wacce budurcin nan fa farada, ya faru na an khata, ai an khada in daga kuskure, ba da ganganin lalata ta ba. Kuma wa qadara hantuhu, na jingina mai ma an arshi ma auhantuhu mamlukan, ranka shi daɗe, na jinginar da mamlukan bawa linawa, mutanasibat ɗarafaini, wanda yake mai dacewar sassa ne, gehen uwa da gehen uba, mai daraja na, to na bashi shi an arshi, maimakon diyar ma auhantuhu, abin da ni raunana mai. Ni ce to ga boyakka, sannan ga bawa makin ɓanna, a riƙe shi har sai na ba da na biya. Muntasiban, sannan mai jingina na ilal ƙaini, zuwa ga ƙabila ta alƙain, ƙabila ta. Kaga in an ka ce za ka ɗauki bawa na yake nufi shi kuma na haƙiƙa ne, don an ce mutanasibat ɗarafai ne, za ka aza uwa te da uba ne ake nufi. Sannan muntasiban ilal ƙaini, to kaga ƙabila ta ai mashhuriya cikin Banu Asadin, to sai an ka ce kuma ɗan ƙabilar Banu Asad.
Ka za ka azabawan, amma shi ko yana nufin nan ga da ya bata mai allura sai ya bashi maci ya riƙe, shine mamlukan nashi nan, maci na ya miƙa mai, babu bawa ba. Naqiyan, kuma tsaftatacce, mina darani, daga aibi, dauda, babu dauda, washe ne babu aibi. Kaga maci na mai kyau tsabal tsabal, wanda baka jin tsoron shafa kwalli da shi, amma sai ka azabawa na ake nufi wanda bashi da aibi na kirki. Mahalluhu, bagire ne, matsayi ne, yuqarinu, yana kuturnuwa da sawa da la'aini, bakin ijiya. Bawa na wanda yake da ka gani kana ƙura mai idanu ga diba saboda kal, amma abin da yake nufi ko dore ai maci mai amfani ne a shafa kwalli. Kaga ko dore kenan yuqarinu sawa da la'aini. Wayata sannan wa yufshi, yana watsa al-ihsana, kyautatawa. Duk yadda huska ta koɗe da an sa kwalli sai haga ido sun fito shawa. Wayun shi sannan yana samar da al-istihsana, kyautatawa. Can yufshi yana ƙara kyawu, nan ga ko yunshi yabtadi'u al-istihsan, ko da abu bai da kyau shi ka fara da samar da kyawun, kuma in akwai kyawun sai ya ƙara kyawun. Wayu guzi, yana ciyar da al'insana, mutum in kan mallake shi to yana ci she kai ma takalihi da baka zato, wato bawa na ba rago ba, amma yake nufin al'insanu wagga kwa ije ita ake cima al'insanu, ai ita yake ciyarwa, yugzil insana, wannan ɗigo na abin ga ijiya. Wa yatahamal lisana, sannan yana tsare halshe, sai ka aza bai alfasha, bai wasu dumuwa. A to ko da ai maci ina ruwa ne da baki ba shi abin ga. In suwida, idan aka shugabantar da shi, ja da baiwa ya kai. Wai in suwida, idan aka nemi ya bakanta ya sa baki, to ja da sai ya ɗan yi baiwa da bakin, sai ya ɗiga ko da baki na. Awwa sama, idan yayi alama ya ƙayatar, yayi alama, to a ja da zai ƙayatar, a tabil jayyid, zai da abu mai kyau. Wa iza zuwida, idan aka nemi ya guzurtas, to wahaba zai ba da. Wai idan aka guzurta mai zai tafiya sai an kai mai guzuri, shine zuwida, an bashi guzuri, to wahaba zai yi kyauta da azza da shi ma abin da an kai mai guzuri da shi. Kaga in zaka shafa kwalli ai zaka jeho maci cikin tandu, idan ya ɗobi ƙwallon an bashi guzuri, to in ya to shi kuma sai wahaba zada, sai ya bar bakin nan da an ka bashi sai ya ƙara. Wa matastuzi da idan aka nemi kuma ƙarin, to zada, da an biɗi ya ƙara, to zada zai ƙarawa. Ka san wani lokaci ana shafawa sai a ga bai kama sosai ba, sai a koma ɗobowa ko kuma a koma shahi wanda an nallake. To wahab la yastaqirru bi maghnan, bai tabbata cikin masauki ne, ba shi dawwama cikin tandu, dole na koyo shi akai ana ɗauko shi ana shafa. In ka samu mai wuri daban, tandu daban, to shi ma dai sai ka ɗauko shi koyo shi, ka ɗibi ƙwallon ka shafa, ka koma mai sai wuri nai. La yastaqiru bi maganan. Wa qallama, ya karamta ƙwarai yanki huwan gabawa na wai shi aura illa masna, sai biyu. Wuya gare shi a ɗauko maci domin a shafa mai ijiya guda, sai dai a shafa mai idanu biyu. To kaga ashe bibbiyu ya ka aure. Yashu, yana yin baiwa bi mawjudihi, da abin da ya samu, bai da ruwa. Wa yasmu, kuma yana ɗaukaka inda judihi, gun baiwa te. Zaka azabawa na karimi, saboda in mutum zai baka abu ko da zaune yake ai akwai karimci. To auna ga in zai baka kuma ya tashi ya baka. To shi haka mace yake, in zai baka tashi ya kai, sai ya je ya taya kai ma. Wayan ƙado, yana jawuwa ma'a na tihi, tare da abu kiyatai tandunai, tare da maci haka nan suke tahiya, maci da tandu tare aka tahiya. In ko bai tare da shi lallai sai an yi tabi tai. Wa in lam takun, ko da yake bata kasance min dinati cikin wato daga ƙasa tai balaka tai. Zaka diba mafi yawa abin da ake maci da shi daban, shi ko abin da ake tandu daban, ba asalin su guda ba. Wancan mafi yawa fata ta za a samu, wannan ko za ga icce ko ƙarfe ko makamancin wannan ko ƙashi. Wa yustamta'u, ana jin daɗi bi zinatihi, da ƙawatai. Wa in lam yutma, ko da yake ba a yi tsammani fili na tihi ga taushi ne ba, ba a dibin a sa ma ijiya abu a wani lahiya, amma kuma sai a ji daɗi da haka nan. Ga ba a tsammanin wannan, amma kuma sai an ka sami wannan. To shi na ya ce wa in lam yutma fi linatihi. Faqala lahuma, lokacin da wancan ya ce yana da boya siffanta ta, shi ko wannan ya ce yana da bawa da ya miƙa makin wannan ɓannar da yi. Faƙala lahum alqadi, alƙali bai gani komi ba.
Sai ya ce gare su in ma an tubina, in ma dai ku yi mini bayani, wa illa in ba ku bayani fa bina ku nisanta. Bana ya binu, sai ka ce bin nisanta. In za ka umartan mutum biyu sai ka ce bina, in jam'i na binu, in mace ta sai ka ce bini, ki nisanta. To shi na cewa illa fa bina ku nisanta. Fabtadara al-ghulamu, take sai yaron na ya riganganto wa kala ya ce ga abin da an ma'ana: a'arani ibratan la arfuwa at maran afa hal bila wa sawwadaha fankharamat fi yadi ala khada'in minni lamma jazabtu miqwadaha falam yara ash-shaykhu an yusamihani bi'arshiha iz ra'a ta'awudaha bal qala hati ibratan tumathiluha aw qimatan ba'da an tujawwidaha wa'taq mili rahanan ladayhi wa nahika biha subbatan tazawwadaha fala aynu marha li rahanihi wa yadi taqsuru an tafukka mirwadaha fasbur bi sharhi ghawra maskanati warsil man lam yakun ta'awwadaha. Ya ce to abin da dai ake nufi ranka shi daɗe, saboda alƙali ya ce su yi bayani, in ba haka ba su tahi, to sun san bai bari a hita wurin lahiya, don da sun tahi ta zai ce to abin ya zama rinin wayo da kotu, ga kotu, to zai kai su gidan yari. Ya ce to a'arani, shi tsohon ga yana nufin ya ara min ibratan aron allura, li'arfuwa domin in ɗunki a ɗamaran raggaɗuɗa a fahal bela, watun da yau da gobe tsuha a faha ya tsohe su ya yayyage su, kuma wasawwadaha ya bakanta su, wato yake nufin ya kikkece su. Tufafi na 'yan tsummana da yau da gobe ta lalata, to shine nin nemi ya bani aron allura ya bani a fahal bela, tsuha afaha ya tsohe su sun lalace, kuma wasawwadaha ya kikkece su. Fankharamat, sai ta kare ita alluran nan, fi yadi cikin hannuna, amma ala khada'in bisa ga kure minniya na daggare ni. Lamma jazabtu lokacin da ni tasgo miqwadaha majayin ta zare, in ka sa ka jawo to in ta ɗaƙe ɗin nan kana tasgo ta don ta sako zare sai ta kare. Falam yara shehu, sai tsohon ga bai ga an yusamihani yana iya yi min rangwame ba, bai iya yin musamaha ya yahi min bi arshiha in bashi diya, in bashi allura ti da ɗan wani abu. Iz ra'a sa'ad da ya ga ta'awudaha karkacewarta, yana nufin karewarta, da ya ga ta karye ce a'a lahiya ni baka lahiya zaka mayar min. Bal qala abin da kawai ya ce hati ibratan, kawo mini allura, hati ibratan ba ni allura tumathiluha da ke dacewa da allura ta, a bani allura irin tawa. Au qimatan, ko kuma idan baka iya ban allura irin wagga tawa, to ka bani ƙimar ɓannar ga da kai mai, amma ho ba'da an tujawwidaha bayan ka gyara ta. A zo a kai ta makera a koma ƙonewa a koma allurat. Idan aka gyara ta ta koma, to ai akwai alamun karyan nan, shi bai yadda ba. Don haka ga a sannan a biya shi. Wa ataqa miliya rahanan, sai ya karɓe miliya macina rahanan jingina ladaihi gune shine bawa na ni kuma. Wa nahika ya ishe ka ranka shi daɗe subbatan zagi tazawwadaha da ya ƙara ta biha bayan ya anshe maci ya kuma ƙiƙire min. Fal ainu ijiya ta dai marha tana nan tana cizara, babu lahiya idanu. Lirahanihi saboda jinginewa ta yi ga macina ya riƙe shi sai da ni bashi ƙima ko ni bashi wata allura. Wayadi hannuna taqsuru tana kasawa an tafukka daga ta belumir wada hamicinta macinta. Hannuna wato bani da abin da zan iya zuwa in ansu macina, don ban iya biya ni allura ta kuma ban iya gyaran ta in bashi wani abu. Don haka fasbur ka jarrabi gaura zurhin, wai ka sano zurhin maskanati talauci na bisa sharhi ta wannan bayani, ga idanuna zan makaucewa, sannan kuma ban da abin da nika iya zuwa in ansu macina. Ka san ko talauci ya kai inda ya kai. Warsi kuma ka yi tausayi liman lam yakun ga wanda bai kasance ta'awwada ya saba da wahala ba kuma kamar yayi dama ta ƙare. Fa aqbala alqadi ala shaykh, sai alqali huskanto zuwa ga tsohon nan, wa qala ihin bi ghairi tamwihin, to ci gaba, ala ihi ma kana fi yawmi ahadin. Ihi da bayani, ci gaba. Yace ci gaba bi ghairi tamwihin, amma kakkai magudi don Allah, tunda yaro da yayi bayani kuma ya faɗi bai da gaskiya ga abin da ya faru. To kai ko ka yi bayani amma kar ka sa son rai, saboda kan yi kazan alhan kai ne mahi fasaha minhu da gare shi, ka cutar da shi. To in na baka alhaki ni na ni baka. Faƙala Sai tsohon ga shi ma ya ce a to yaron can ya waƙa, ni ma ni waƙa dole zan yi. Ce aqsamtu bil mash'aril harami wa man damma minan nasikina khayfu Mina, law sa'afatni al ayyamu lam yarani murtahinan milahu allazi rahana, wala tasaddaitu abtagi badalan min ibratin ghalaha wala samana, lakin qausal khudubi tarshuquni bi musmiyatin min hahuna wa huna, wa khubru hali ka khubri halatihi duran wa bu'san wa gurbatan wa dana, qad adala ad-dahru bainana fa ana nadhiruhu fi ash-shaqa'i wa huwa ana, la huwa yastadi'u fakka mirwadihi lamma gada fi yadayya murtahana, wala majali li dhiqi zati yadi fihi ittisa'un lil afwi hina jana, fa hadhihi qissati wa qissatuhu fanzur ilaina wa bainana wa lana. Yace aqsamtu bil mash'aril harami, na rance da ubangijin al mash'arul haram, wa man damma, kuma na rance da ubangijin waɗannan da khaifu rahim Mina damma ya tara minan nasikina na masu ibadar hajji. Na rance da Allah dai, lauda a ce al'ayyamu kwanuka sa'afatni sun agaza min, to lam yarani da bai same ni bai gane ni murtahinan ina mai jingane milahu macinai, in riƙe maci ne jingina sai ya biya ni, da ban yi haka nan ba. Allazi rahana, wanda ya ba su jingina, da ban riƙe shi ba. Wala tasaddaitu, kuma wallahi da ban gitta abtagi ina bidar badalan hurhuri ba min ibratin daga allura galaha da halaka, wala samanan, kuma da ban koma bida kuɗi ba, ni kaina cikin bugu nake. Lakin na qausal khudubi, sai dai kibiya ta manya-manyan al'amurra tarshuquni ita ka halbina, bi musmiyatin da musibbu masu yin take, shine laqad asmani ya yi min take wai ya halaka ni, bi musmiyatin da musibbu masu kashewa, min ha huna inda ni dibi allura ta bani ice kala, wa huna da na indi maci ne ban miƙa mai shi ta kowane wajahi wahala ko ina. Wa khubru hali, jarraba halina ka khubri yana daidai da jarraba halati hali ne, da ni da shi irin mu guda, doran cuta ya ka fama da ita, ita ka fama da ita, wa bu'san da talauci, shi talauci ni talauci, wa gurbatan baƙo na ni baƙo nake, wa danan rama ta talauci ta bayyana gare ni ma ta bayyana garan haka, babu abin da na gwada mai, ba abin da ya gwada min. Addaharu zamani kad adala yayi adalci ya daidaita bainana tsakaninmu. Don haka fa ana ni nadhiruhu kini ne nake, ina tamkatai fi shaqa'i wajen rashin arziki, wa huwa shi ma ana nadhiri tamkata na shi ma fi shaqa'i wajen rashin arziki. La huwa yastadi'u, shi dai bai zamo yana da ikon fakka belu mirwadihi maci ne ba, bai iya hanso shi garan. Lamma gada lokacin da maci ne kasance murtahinan murtahana abin jinganarwa fiye da cikin hannayena, bai iya anso shi. Wala majali, ni ko babu mashawagan talil afwi ga rangwame gare shi wanda yake lidiki saboda kwakwantar zati yadi ma'abuciya hannuna. To shine wala majali lil afwi, babu mashawaganta dama gare ni lil afwi ga rangwame gare shi hina jana lokacin da ya dasa, shine fi ittisa'un wanda yake afwan nan tau afwar da zan iya mai a ce ittisa'un yalwa ya tabbata fihi ciki ne. A'a, shine ya ce wala majali lidiqi zati yadi fihi ittisa'un, babu wannan hannuna bai da dama banda dai ko sisi wanda zan iya mai afwa. Fa hazihi wannan qissati ita ce qissata, wa qissatu kuma ita ce qissatai, fa tilka qissatuhu kenan. Don haka fanzur alƙali ka yi dibi ilaina zuwa gare mu. Idan nazara yi ta'adiya da ila to dibin ijiya ake nufi. Fanzur ilaina, ka dibe mu, ka dibe ne mu, saboda idan alƙali ya dibe ku, kai ko wanda ya san yanayi ɗaya na yau da gobe, da ya dibe ka in kai zance yana gano gaskiya ka ko ƙaryarka, yana gano. Don haka fanzur ilaina, don Allah kai muna dibi na haƙiƙani. Sannan bainana, in an ce fanzur bainana to fa hukum bainana, ma'ana ta kai hukunci tsakaninmu. Unzur bainana. Sannan walana to shi ko fa hukum lana, sai kai muna hukunci. Idan aka ce wato tausayawa kenan, shi kuma shi ake nufi. An ce unzur lana to ka dan agaza muna. Unzur ilaina, ka dibe mu kai hukunci, ka dibi hay'an mu da yanayin mu, mi muke nufi, magaskanta muke ko makareta muke. Bainana sai kai hukunci jojin, amma lana shi ko tausayi muka so. Saɓanin fanzur alaina, in ka ce fanzur alaina to ka dibe mu kai muna mummunan hukunci. To don hakan ga don shi na ya kawo duk annazaru da ake yi, Ya ce fanzur ilaina wa bainana walana. Don haka fanzur ilaina bil aini, fanzur bainana bil hukumi, fanzur lana bil adiyati, kai muna kyauta. Falamma, lokacin da alƙadi, alƙalin nan, wa'a, ya hardace qasasahuma, labarinsu, ya hardace labarinsu, wa tabayyana, kuma ya luro, khasasatahuma, buƙatar su da talaucin su, walau kana bihim khasasa, wa takhassusahuma, da keɓantar waɗannan mutane, fifitar su akan ilimi. Dai yaron ga da ya fara magana, kuna ganin ya bayani cikin baituka, sannan da tsohon ga ya zo cikin baituka, kaga malamai na. Abraza, sai alƙalin ga ya bayyanar da dinaran, wani dinari, min tahti musallahu, ƙarƙashin darduma ta lahuma, gare su. Ya ɗobo wani abu hankaɗawa ɗaya yayi. To alƙali na maruwaci. Wa ƙala lahuma, ya ce gare su, iqda'a bihil khisama, ku kace alkhisama, wannan jayayya da kuke yi, bihi, da wannan kuɗin, ku je ku raba. Wafsilahu, ku raba shi, ku ansa, ku tai ku raba don Allah, shikenan. Fatalaqafahu shekhu, sai tsohon nan ya caɓe dinarin nan, dunal hadasi, koma bayan yaro ya hizge. Wastakhalasahu, ya faranci wa dinarin nan, ala wajhil jiddi, bisa ga huska ta gaskiya, dunal abasi, lal abasi, ba wasa ba. Yayi tsayi ne, wallahi shi adda, kuma gaban wanda ya baiwa ya ce wallahi ni dai adda. Kaga ana buƙatar shi bayani. Wa qala lil hadasa, sai ya ce ma yaron nan, nisfuhu, rabin kuɗin ga, li nauna, dinarin ga rabi ni adda ko, bi sahmi marabarati, saboda rabon alherin ga da an kai mana, ba mu biyon ka ba, an ba ku naira 1000, an ce ku raba, ko adda 500, kai 500, shi 500. Ya ce wallahi ni adda 500 don rabo nata, don ce an kai mu biyu. Wasaha muka, kai ko rabon ka, li nauna, an arshi ibrati, diya allura ta da ka ɓata, bannar da kai min, ko dora ai baka da ko sisi, don ce na riƙe macenka. Don hakan ga na ansa. Don hakan ga walastu anil haqqi amil. Walastu, ban zamo, amilu, ina karkata, anil haqqi, daga barin gaskiya ba, da gaskiya ta. Kaga ashe ko nashi na. Don hakan ga ga macenka. Faqum, miƙe, wa khuz, ka riƙe, almila, macenka. Kaga dai yanzu an ɓanna mai kariyar da an kai mai, ya anshi 500 misali, sannan an ya samu 500. Kai ko ta yi ga mace, ga da talauci da mace. Don hakan ga faqum wa khuzil mila. Fa'aral hadasa lima hadasa ikti'abun, waqfa harra ala sama'ihi sahabun. Ikti'abun, baƙin ciki. Fa'ara, sai gitta ma alhadasa, yaron nan, lima hadasa, saboda abin da ya faru. Kuma sahabun, girgije na baƙin ciki, waqfa harra, ya hauhawa, ala sama'ihi, bisa ga huskar yaron nan, ita ce sama ne, da kaga huska ta kasan yana cikin baƙin ciki. Ya ga duk baitukan ga da ya jawo ya tashi zero. Alƙadi, sai alƙali, wa jama, ya tagumi, lahu, ga wanga abin da ya faru, ya yi haka, ya kasa magana, gaskiya ta mai yawa. Shine wa jama lahul qadi. Wa hayyaja, kuma ya motsar da asafahu, baƙin cikin alƙali, hu ala dinaril madi, bisa ga dinarin can da ya shuɗe. Ko da marwaci na, ya ga yana nuhin dinarin ga da ya hita babu biyan buƙata, tunda suna aka son su rabu. To amma tun nan husuma bata ƙare ba ai, tunda tsoho ya riƙe, yanzu yaron ga ya tashi a bar, ya dace a ce yaron ga ya bar wurin ga haka. Kaga ya san wancan kuɗin da ya riga ya kyauta da su sun tafi. Don shi na ya ce wa jamalahul qadi wa hayyaja asafahu ala dinaril madi. Illa annahu, sai dai tare da haka alƙalin nan jabara, ya ɗaura, bala, zuciya alfata, saurayin nan. Sannan wa balbalahu, da yayi yayin zuciya ta, damuwar da yaron yake ciki, musibat yake ta mai, dan abin da ke ɗarsa ma yaron ga, wai sa ma do tsohon ga yuƙa ne kai ko kuma jawo shi zan yi. Ka san in gaskiya ta yi ma yawa, baƙin ciki yawa, zaka kai ma ya zugum kana tunanin mi za ka yi. To wannan abin da ya motsa ma yaron, to sai alƙali ya gudda wannan damuwar. Amma bi duraihimatin, da ƴan kwababba, in dirhamai, radaha, da ya ɗan yayi su ya niƙa su, ya yi biha, da su, lahu, ga yaron nan. Ya ce mai to an shi dai ga ƴan sulallan ga, kai kuma riƙa. Wa qala lahuma, sai ya ce musu su biyu ɗin, tsoho da yaro, ijtanibal mu'amalati, ku nisanci da mu'amala, ka a kuma zamantakewa. Wadara'a, sannan ku tunkuɗe, al-mukhasamati, husumomi, ka a koma jayayya. Duk hitina ko wace iri ta, wallahi ka ban yadda kuma ta ba. Kai da an hita yaro ka bi hanya ka shi ya wuce.
To sai mina na wala tahdurani. Sannan Allahumma in waqa wa nazala, ko da kun koma husuma, ba ni dai alƙali ba, kotu da yawa, kada ku koma halarto min fil muhakamati, wurin hukumce hukumce, ka a koma kawo min in towa za ku gaisa ku gaisa ku ce, amma ƙara ba ni ba. Don kisu burga min algarama ta biyan kakkare fa ma indi ba guna yake ba, ni a hukuma ta sa nan in zanka hukunci ba, asusu ta aje min in zanka biyan bashi ba. An kai zalunci fa ma indi kisul garamati. Fa nahada, sun ka zabura, min indihi, daga gunai, farihaini, suna masu farin ciki, bi rifdihi, da baiwatai, mufsihaini, suna masu bayyanarwa, bi hamdihi, da gode mai. Wal qadi, hu alqali, ma ya khabu dajaruhu, takura te da kunkuna te ba ta bicewa, yana nan cikin suna da bakin ciki an san mai kuɗi. Muz, tun sa'ad da hajaruhu, halalin duci ne, badda ya damshi, ya yayyafa ga duci ko ba shi ba da ruwa, sai a yi ta sassaƙa te, a yi ta sassaƙa da ket, sannan aka yi ga ruwa. Wala yansulu kamaduhu, baƙin ciki ne, la yansulu, ba shi gushewa, muz, tun sa'ad da jalmaduhu, duci ne, rashaha, ya yayyafa. Tun sa'ad da ya yi alkhairin nan fa, hankali ne ya hita. Hatta iza afaqa, sai da ya wartsake, min gashiyati, daga sumewa te, hankali ne ya hita, shine sumanai. Sannan hankali ne koma dawowa, wai shi za an sa kuɗi garai. Aqbala, sai ya huskanto, ala gashiyati, bisa ga jama'a te masu halarto mai ko da yaushe, su ne gashiya, barori ne, jama'a te masu kai kawo, sai ya huskanto a kansu. Wa qala, ya ce, qad ushriba hissi, wallahi haƙiƙa an garwaye zuciyata. Wa nabba'ani hadasi, tunanina ya labarta min, annahuma sahiba daha'in, waɗanga abokai biyu na na musiba, makirai na, wallahi ba ƙara ta suka yi ba. La khasma iddi'a'in, ba masu husuma na masu iddi'a'in wanga an ɓata mai boya ba, wanga an ya miƙa bawa nai. A'a, ban yadda da wannan ba wallahi. Ga dai lugogi nan, ushriba da makamantansu na Alƙur'ani da hadisai, abin da yasa ba za mu abin gaba saboda karatun ya tahiya. To fa kaifa sabilu, amma ya za a yi mu samu godabe, ila sabrihima, zuwa ga jarraba su, mu gano haƙiƙanin su? Wai ya za a yi mu gano abin ga da ni hararo haka na? Wastinbaɗi, da yaso, sirrihima, asirin su. Faƙala lahu nihiriru zumratihi, nihiriru shugaban zumratihi, jama'a te, wanda yake alfaɗinu, mai kaihin lura, wanda ko cikin jama'a in kana da su to kana da wanda da ya faɗi ka gamsu. Faƙala lahu, sai ya ce gare shi, wa shararatu, wanda shine tartsacin jamratihi, garwashi nai, shugaban dai wannan majalisar wanda yake bayan shi alƙalin, ya ce innahu lan yatimma istikhraju khab'ihima illa bihima. Istikhraju, fitar da khab'ihima, ɓoyayyen al'amarinsu, lan yatimma, ba yadda za a iya cika, illa bihima, sai da su. Kowa ba zai iya baka labarin su ba, ranka shi daɗe, sai su, a kamo su. Faƙaffahuma, sai ya biyar musu aunan dogari, ya tada ɗan sanda guda na ya ce a sheƙa a bi su. Dogari ya tashi. Yurji'uhuma, ya tahi ya dawo da su, ya mayar da su ilaihi, zuwa garai. Sai an ka tayi ku Allah ya sa an ka cin musu. Falamma masala, lokacin da sun ka kahu baina yadaihi, gaban alƙali, qala lahuma, sai ya ce gare su, usduqani sirra bakrikuma, ku gaskanta min shekarun ɗan duƙushinku. Asali wani na ya je sai ɗan maraƙi ga wani da daddare. Lokacin da zai sayi ne da daddaren, sai ya ce mai, ka gaya min gaskiyar shekarun ɗan maraƙinka. Sai ya ce mai shekaru ne kaza. Safiya na wayewa sai ya samu shekaru, ya same shi kuma lalle ko yaron nan na da ya faɗa da ƙananan shekarun. Sai ya ce sadaqani sirra bakrihi, sinna bakrihi, ya yi min gaskiyar shekarar ɗan duƙushi ne. To sai an ka kama buga misali da shi ga duk abin da ka faɗa an ka same shi gaskiya. To don shi ya ce usduqani sinna bakrikuma, ku gaya min haƙiƙanin labarin ku. Shin wai tare kuke kun ka haɗa kai ku zo nan ku anshi wani abu, ko kuma da gaske husuma ta haɗa ku? Walakumal amanu min tabi'ati makrikuma, aminci ya tabbata gare ku daga bibiyar makircinku. Ba zan kai ku kotu ba, ba zan kai ku gidan yari ba. Fa ahjamal hadasu, kaga yanzu nan yaro baya ya ja, fa ahjama, sai ya tursa shi ja da baya. Wastaqala, ya nemi ya ƙala, ya ce ranka shi daɗe, tsoho da shi bayani. Amma kaga can da an ka zo a arani ibrata shi fara bayani tun da yaudara ta, amma nan ga ya ga an kama su. Wa qadama shehu, sai tsohon na ya shiga gaba. Abinda amfanin sa tsohon gada ya gaba, saboda duk yaudara tsohon ka koya mai. To idan irin wannan wurin mahallin da ke son a faɗi gaskiya na, tsoho zai faɗi. Idan wurin bai buƙatar a faɗi gaskiya kuma, tsoho shi ya sai da zai, don tsoho zai hishe su. Saɓanin shi yaron yana iya wadda ba ta hishe su. To don shi ya mai da al'amari ga tsohon.
Wa qadama shehu wa qala, tsohon na ya gabato ya ce, ana saruji wa hadha waladi wa shiblu fil makhbari mislu al asadi wa ma ta'addat yaduhu wa la yadi fi ibratin yawman wala fi mirwadi wa innama ad-dahru al-musii'u al-mu'tadi ma labina hatta gadawna najtadi kulla nadir rahati azbi al-mawridi wa kulla ja'd al-kaffi maglul al-yadi بكل فن وبكل مقصدي بالجد إن أجدى وإلا بالددي لنجلب الرشح إلى الهذ السدي وننفد العمر بعيش أنكدي والموت من بعد لنا بالمرصد إن لم يفاجل اليوم فاجا في غدي. Yace ana sarujiyu, ni ne ba saruje, in baka san shi baran ka shi daɗe, in kuma kana jin labari yau ga ka gashi. Wa haza, wannan ku waladi ɗana na shi azaidu Abu Zaidin na kodori no hakan ga. Wa haza waladi wa shiblu, ka san ko dan zaki fil makhabari cikin jarrabawa mislu kwatankwacin al'asari zaki yake. Yanzu wajen jarrabawa in kana iya tsayi in ka gada, in ka ina kana iya tsayi in ka ga oba, to in ka gada ka tsaya bannar da uban zaki zai ma haka da zai ma. Wa shiblu fil makhbari mislu al-asadi, sannan tire ne aka bashi duk abin da ka sani na can abin da babban kai, to haka ya kama waɗanai. Walahu shubulun na'ibuna manabahu wa shiblu inda sabri mislu al-khazraji. Dan cako haka yake, dan kwaikwayo na. Amma ya duhu hannu nai wa ma ta'addata ba taɓa ƙetare iyaka fi ibratin cikin allura ta ba yawan cikin wani yini guda. Hannu nai ba taɓa min ta'addanci ga allura ta, ban bashi allura balle ya ta'addanci. Wala yadi, ita kuma wa ma ta'addat yadi, hannuna ba taɓa ƙetare iyaka ba fi mirwadin shi ko cikin macinai, ban riƙe mai macijin yana ba. Wa inna maddaharu, sani kawai zamani, almusi'u mai zai kewa da cuta, almu'tadi mai shishigi ya ƙetare iyaka, malabina shi ya tallabe mu ya karkata da mu, hatta gadauna sai da mun waye gari najtadi muna neman baiwar kulla nadin rahati, dukkanin mutum mai baiwar tafi wanda an mai kyauta mai alkhairi, azbi mai daɗin almauridi matuzgi, mutum wanda ashalul wato khuluq ko sahalul ata, mai sauƙin kyauta mai baiwa. To ko ina shiga muka in an ce ga wuri can ana alkhairi, mutum na mai alkhairi muna zuwa, amma zamani yammace mu mun haka haka. Sannan wa kulla ja'adil kaffi najtadi, muna neman baiwar kulla dukkanin ja'adil kaffi mai kaushin tafi marwaci, maghlulil yadi abin kukumce ma hannunai, wala taj'al yadaka maghlulatan, na'atun sababi ake ce ma irin wannan, ai yadu din shi an maghlul, aka ce mai maghlulil yadi, abin kukumce ma hannunai. Bi kulli fannin, kuma da kowane fanni, yaudara ba mu da gehe, muna da fannuka daban-daban. Wa bi kulli maqsadin, kuma da kowace manufa, ko dan abin da bai kai ka ba yanzu yana iya samu ɗaya mu zabura zuwa inda maruwata da inda masu alkhairi. Bil jiddi, muna amfani da gaskiya in ajda, in gaskiya ta yi amfani, wa illa in mun gabata da amfani biddadi, sai mu zo da ƙarya da ba'a ta bananci, sai mu zo da irin waɗanda salailai, don ka ganna ran kashe da gaskiya ba ta amfani, sai mun ka zo da abin ga don da maruwaci na. To muna wannan lina jiliba domin mu jawo arrasha yayyahi baiwa ilal hadhi zuwa ga rabu asadi mai kishirwa. Rabon mu yayi kishirwa, mun daɗe ba mu samu ba, to sai mu dan samu mu dan tsotso wani abu. Wannan fida kuma mu ƙare al'umra rayuwa bi aishin da rayuwa wato ankadi, wato ma'isha shine bi aishin nan, ai bi ma'ishatin ankadi, da rayuwa wadda aka kuntatta. Muna son mu kore rayuwa ta wahala daga rayuwarmu, sai mu yi rayuwa ta mai daɗi. Wal mautu, amma duk mu ƙare abin da muka yi, wallahi mutuwa min ba'adu bayan kayi aika aikakka, sawa'un abin kirki kai ko mummuna, to bil marsadi tana mabagala na gare mu, tana nan tana jiran mu, mu ko muna nan muna tasan mata, kai mata za a yi. Tamurru binal ayyamu tatara wa inna ma nusaqu ila al ajali wal aynu tanzuru. Ka gargada muna ake yi, kuma baka da yadda zaka yi, baka hana yini, baka hana dare tawa, in dare ya zo baka hana sahiya ta waye. Wal mautu min ba'du lana bil marsadi in lam yufaji, in kaga mutuwa bai yo abke ba al yawma yau, to faja ka ce zai yi abke fi gadin gobe. In wa'alat nafsiya min hata faqula la la'a, ko ka tashi kana nan to gaba za ka koma faɗuwa, amma lalle sai an raba rai ga jiki. Bayan yayi waɗannan baituka, faqala lahul qadi, sai alƙali ya ce lillahi darruk, bubbuga ilimin ka sanin mamaki ne ya tabbatar ma Allah, Allah ɗai san haƙiƙanin kan ga tsoho. Fama a'azaba nafasati fika, Yau mi an mafi daɗin tofi-tofin bakinka. Ko dori idan aka yi tafdili an ka yi ta'ajjubi nasba ake yi. To karatunmu na jiya ko kaga ai nafasati ƙasar ga ita ce fata, ma ahsana zaidan, haka nan za a yi mai. To shine karatun alfiya na jiya ko. Wa nuna majmu'in wa ma bihi iltahaq faftah wa qalla man bi kasrihi nataq wa nunu ma sunniya wal mulhaqi bi aksi zaka sta'maluhu fantabi wa ma bi ta wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a kaza ulatu wal jisman qad ju'il ka azri'atin fihi dha aidan qubil. Fama a'azaba nafasati fika, mamakin daɗin tofi-tofin bakinka, kai ba domin ka na da daɗi. Wa wahallaka, lallai yabo ya cancanta ya tabbata gare ka, haka daidai a ce da abin mamaki da abin burgewa duka ya tabbata gare ka. Amma halaula khida'un, ba dun yaudara ba fika wadda ta tabbata gare ka. Ka ta akidu dhammi na bima yushbihul madha. Ga gani kaga ce wa halak, sai ce laula khida'un fika. Wa inni laka, wa inni haqiqani laminal munzirina, wallahi ina cikin masu gargaɗi laka gare ka, ina ma wa'azu. Kuma minal hazirina, wallahi ina cikin masu tausayi alaika akanka. Hazirtu alaihi, na yi tausayi gare, ai almushfiqina alaik, wallahi kana ban tausayi. Saboda duk wanda yau haɗurra ne da barace barace ne da yaudara ta kai ya zo kotu, kaga abin ban tausayi na. To wallahi wa alaika minal hazirina, kana ban tausayi. Don haka fala tumakir, kada ka koma shirya makirci ga alhakimi na mahukumta ba da bayan waƙa. Wattaqi, kuma wallahi ka ji tsoron wata tumbin almutahakkimi na masu hukunci. Idan alkali wataran ya ga kawautar da shi, to bai san irin daurin da zai ma ba, wallahi na imanciya daga gidan yari. Fama kullu musaidirin, ba duk mai rinjaye yuqilu ke iqala ba, wallahi ba kowa ke samun dama ba shi uzuri. Yana kotu alkali na kuma kai da rai ya hima, to ba kowa a haka ba. Wala kullu awanin, kuma ba kowane lokaci yusmau ake sauraron alƙilu zantukka ba. Ko lokacin da yanzu ka zo ka san na saurare ka, amma yana yawa lokacin da ka dawo na husata ban iya sauraren ka, no kana faɗi mummunan hukunci zai ma. Fa'a hadahu shehu, tsohon ne mai alƙawali alattiba'i bisa ga bin mashurati shawara te, na ce to ranka shi daɗe, lalle kuwa Allah so zan yi aiki da ita. Wala irtida'i, da kwatsuwa an talbisi daga cakuɗi surati suratai. Wa fasala, amma ya rarraba an jihatihi daga jihar alƙalin nan. Wal khatru, yaudara, yalma'u, yana walƙiya min jabhati daga goshi ne. Kaga kenan bai bi shari'a ba, bai bari ba, sai dai a koma karo na gaba. Karo na gaba. Qala al Haris ibn Hammam, Haris dan Hammam ya ce falama ara, ni dai kan banga a ajaba mahi ban mamaki ba min hadaga wannan fi tasarifi cikin jirkici jirkicin al asfari tafiye tafiye na. Wala qara'atu, kuma ban karanta mislaha kwatankwacin ta ba fi tasanifi cikin kirkire kirkire wallafe wallafin al asfari littafai. Jam'u sifrin wancan jam'u safarin, asfara ya hamilu asfara. To alhamdulillah. Amin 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 amin.
Baristoci kun dai ji.
Mahukunta.